Burgu, dafa min Indomie guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomie ɗaya don Allah.
An gama nawan. An gama.
Haba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa. Idan ba Indomie bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomie aka baka.
Ba shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abin mu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Lale lale Mudassir.
Lale lale Mudassir.
Kamfanin kaya.
Mudassir.
Kuwa ke yayi Mudassir, kun zamo gayya.
Mudassir.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Ɓangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin diya mun kawo da shakka. Ɓangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
Masu buƙatar yin sayayya ku zo Mudassir za ku samu. Duka buƙatar ran mun ayyana su zo daidai da namu. Kamfanin komai ya tara ganin ka zai ɗara kai ta jinmu. Gashi muna karɓar hero ko dala idan aka ɗauke naira.
Mai da tsohuwa yarinya game da gyaran soyayya. To ku zo in kun shirya. Yau Mudassir and Brothers muna kiran sarwan hanya. Babu sauran yar murya. Zo da kai in kai niyya. Ko ka aiko ba kunya. Za mu bi ka gida mu kai ma abin da kai siya ka dara.
Kamfanin shakundum ne, shakira da kwatance ne, kansu duk mai karko ne, in ka gano mai kyau su ne.
Mudassir and Brothers, kun rufe zancen azas.
Zan masha kallo, hasken ku ya ɓullo, kun wuce tilo, ciki da mafalo, faɗin komai da ruwan kuku ne batun gaba gyara.
Komai ya kuna saidawa, da gani yana shaidawa.
A can fama akwai, kuma ga shadda akwai, a halle shi akwai, kayan furnitures akwai, kamar su gado akwai, dining table akwai, ina 'yan zamani, royal chairs akwai, carpet carpet akwai, kuma har TV akwai, sannan da fridge akwai, kaya na kicin akwai, zannuwa na gado akwai.
Len a baya ma akwai, akwai mayafi ma a can, akwai lafaya ku garzaya, sarƙa ta mata ma akwai, agoguna na maza akwai, da ma na mata duk akwai, sulet turare ma akwai, da mayukan gyaran jiki, na mata kera ado kuji.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir and Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Ruwa mai rabo ka ɗauka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wunin ku?
Lafiya lau, ina gajiya. Allahu akbar. Ai ka san murgayya ita ta yi wannan babban kawa lokacin bikinta.
Marigayiya kuma, mama ta rasu ne?
Kwarai da gaske, mama ta rasu yau da safen nan aka jana'izarta. Baki da labari ne? Wato, mama ta sha fama wallahi, ta yi jiya ƙwarai da gaske. Hasali ma cutar kanjamau ce ta kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cutar kanjamau?
Kwarai da gaske.
La ilaha illallah, na shiga uku. Mama ta mutu.
Mama Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga uku. Inna lillahi wa inna.
Ya za a yi sai haƙuri.
Dama na je can gidan mijin naku ne, Na'imatu bata saurare ni ba, shine aka ce min kina nan na zo wajenki.
To ai ni din ma ba sauraron kaɗin zan yi ba.
Don Allah, don Annabi ki ban dama. In ci albarkacin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam, to ina jin ka.
Na zo ne akan maganar ƙanwata. Saboda ke ce kika ce ba za ki iya zama a gidan kishiya ba. Ba za ki zauna a gidan kishiya ba kuma ba za ki ci dukiyar kishiya. Shi sa na zo na samu yadda ki ko Allah zai sa wai namijinki ya yarda ya aure 'yar uwata.
Mijina. A da kenan.
Ba kwa tare ne?
Kana ji? Wannan ba hurumina ba ne. Idan za ta auri Maina, ta je can ta auri Maina. Ita za ta ƙare a cikin baƙin ciki. Wannan ba damuwa ta ba ne. Maina ba mijina ba ne.
Amma kamar yaya za ta dawwama a cikin baƙin ciki?
Ai bara na gaya maka. Duk wacce ta auri Maina, in dai yana tare da uwar gidansa Na'imatu, to wallahi tallahi ba za ta ji daɗin zama da shi ba. Ba za ta yi daraja ba kuma ba za ta yi kima ba. Saboda haka Farida ta je ta aure shi. Tunda idonta ya rufe tana so ta yi aure, to ga fili ga mai doki, ta je ta aure shi. Amma kai a matsayinka na wanta, na gaya maka gaskiya. Idan za ku fita daga harkar mutanen nan, ku fita daga harkar su. Saboda zama da mutanen nan ba alkhairi ba ne.
To wai ni mecece matsalar Mainan nan ne?
Ko sallah bata dame shi ba, don baya tashi sallan asuba.
Baya tashi sallah asuba?
Sosai.
A'a, ai da sake babu yadda za a yi ƙanwata ta aure shi. An zo wani daina. Yanzu ni ma zan tsaya can. Baya san ibada. Bari in je in same ta. Mutumin da baya ibada me za a yi da shi a wannan rayuwar?
Kai, ana yi ina gida ina zaune. Na dasa bom, ai dole in ji daɗin rayuwa ta kwana biyun nan. Kaɗan kuka gani.
Ya sunanta kika ce?
Balaraba sunanta.
Ba ita ce mai kitsin kisa ba?
Ba, Kofar Hashim ya kira mu daga asibiti.
Okay.
Ya ce yaron bai mutu ba.
Okay. Okay, na complainer din.
Mijinta ne complainer ɗin, kuma ya janye kes ɗin, kuma yana so ya ganta a gida.
Assalamu alaikum.
Maina, me ya kawo ka gidana? Ina ce ai na bar wa uwar gida gidanta.
Abin da ya kawo ni abu guda biyu ne. Ni za ki wa haka? Ni za ki wa haka?
An maka wani sabon abu ne?
Don me yasa kika je kika gaya wa Na'ima tsakanina da mama?
Ba a yi ba ne?
Abin da ya wuce?
Ƙarya ki, me kika sani game da ni? Lokacin da na yi aure ban san ki ba, ban jin ma in ma an haife ki kina karama. Lokacin da kika shigo rayuwar mu, Na'ima ma lokacin tana da cikinta na farko. Da kike ce mata wai a gaban ki ne irin wannan rayuwar, ƙarya kike. In ma kin san na yi wata rayuwar, sai dai in Anti Mariya ce ta tsauna ta kitsa miki lokacin da take nacewa sai Dr. Hashim kaninta ya aure ki. Amma ke ƙarya kike, baki san rayuwar da na yi ba saboda kina ƙarama, ƴar ƙarama, in ma na yi rayuwar.
Maina, tambayan ka nake. Ba a yi ba ne?
An yi. Dan me yasa zaki gaya mata? Ki ɗaga mata hankali.
Na faɗa ka sa min gas. Baka zo da ashana ba ne? Ko laita? Samun.
Ni zaki wa haka? To na gode, kin yi abin da zaki, ni ma ki jira nawa. Wallahi tallahi kin sa gidana ya kama da wuta, amma wallahi tallahi ba zan ƙyale ki ba.
Maina, babu abin da ka isa kaman, wallahi na ci dubu sai ceto.
Baki ci ba. Je ki ɗauko min ɗana in tafi da shi. El Yakubu ai ɗana ne, ba da shi kika shiga ba.
Wani ɗan naka? El Yakub ba ɗanka ba ne, ɗan Alhaji Hadi Makama ne. Da cikin na shigo gidanka. Idan baka sani ba, yanzu na sanar da kai.
El Yakubu ɗana ne.
El Yakub ba ɗanka ba ne.
El Yakub ɗana ne.
Ba ɗanka ba ne.
El Yakubu ɗana ne kuma.
Ba ɗanka ba ne.
Baki isa ki raba ni da shi ba.
Na raba.
Baki isa ba.
Wallahi na raba. Abinda ba a yi ba ne ake magana a kansa. For now na riga da na aikata. Babu abin da ka isa kai kuma. Idan kuma da abin da ka isa kai, ina nan ina jiran ka. Ai ka san inda nake tun da ka kawo kanka.
Kin iya naki. Wallahi mu zuba ki gani.
In ka iya gyarawa ka zo ka taddo ni, ina jiran ka. Kuma ina nan ni da ku, ɗan halakka fasa. Wanda ya raga min ya hau beguwa ba wando, ina nan ina jiran ku.
Dan Allah ofisa, ka taimaka ka ba mu ita.
To shi kenan. A hannun wa case ɗin yake ne?
Case ɗin yana hannuna ne.
Ok, hannunka yake? To in ka san babu komai lafiya lafiya, ai za ka iya ba su ita.
Ranka ya daɗe, ba wata matsala.
To ka ɗauko su ita su ganta mana. Inda yiwuwa ma sai ka ba su ita.
Alhamdulillah.
Balaraba. Alhamdulillahi. Kin ga maza maza mu je gida ki wanka, mu je asibiti a duba lafiyarki.
Tabbas.
Za mu iya sallamar ki yanzu. Sa mana hannu a nan.
Malam Mamman, kamar mun yi magana da kai ɗazu, na ce ma a bani time saboda in baka feedback, to kuma yanzu sai aka ce ka sake zuwa.
Haka ne. Wasu abubuwa ne suka taso masu mahimmanci. Da farko dai alfarmar da na zo da ita ɗazu na janye ta.
What do you mean? Me kake nufi?
Kai haƙuri. Na yi bincike. Kuma bincike na ya tabbatar min da cewa ibada bata dame ka ba. Inda kuma na yi wannan binciken ba waje da za mun karya ba ne. Wanda ya san ka ne farin sani, ba wani ɓoye-ɓoye, matarka ce Na'ima. Ba zan bar 'yar uwata ta auri wanda ibada bata dame shi ba.
Ni ɗin ne ibada bata dame ni.
Da Allah, ba wasa na zo yi ba. Magana ta biyu shine bayan na bar wajenta ta turo min text message gashi. Ta tabbatar min cewa asiri kai mana muka mallaka ma dukiyar mu.
Kuma kafin in dawo wajen ka sannan je samu lawyers ɗin mu, na yi informing ɗinsu everything. Abin da nake so da kai, ba na son tashin hankali kamar yadda ka sani. Ka dawo mana da dukiyarmu. Maganar aure kuma an fasa ta. Babu yadda za a yi ni na bar 'yar uwana ta auri wanda ibada bata dame shi ba.
Wato duk wanda ya faɗa maka waɗannan abubuwa ya yi mun ƙazafi, ya mun sharri, kuma ba zan yafe ba. Kuma ba na faɗa maka ba ne don ka janye abubuwan da ka zo da su. Ni na san tsakanina da Ubangiji ina iyakacin ƙoƙarina, ina yin ibada. Sannan kuma ni ban taɓa yin asiri ba. Duk wanda ya ce maka na yi asiri ya yi min ƙarya, ya min ƙazafi.
To bayan dai mahaifiyarka, babu wanda ya san ka irin iyalinka. Iyalinka ne ta tabbatar mana da haka. Da Allah mu daina je ka dawo.
Iyalina a da ai ba ma tare da ita.
To kuma dai ne ta zauna da kai zaman aure, babu wanda ya san ka irinta.
Eh, amma ka san zafin saki, zafin rabuwa zai iya sa ta yi min duk wani ƙazafi da za ta yi.
To kuma dai me, ni a matsayina na mutum zai maka adalci guda ɗaya. Adalcin nan shine, a matsayina na musulmi na sani cewa duk mutumin da ya samu ya rasa zai shiga wata masifa. Saboda haka kamfanonuwa guda biyu da gida da motoci da muka bar maka, mun janye wannan kyauta. Alfarmar ita ce, idan kana da kuɗin da za ka biya kuɗin su ka biya. Idan baka da shi, ka gaya min yaushe za ka ba mu kayan mu kawai.
A Mamman, ba ni da kuɗin da zan iya sayan waɗannan kamfanoni.
To ka dawo mana da kayan mu.
Ina so a yi min wata alfarma guda ɗaya.
Wacce ce?
Zan maida muku da kamfani guda ɗaya, da gida da motoci guda uku da kuma kamfani guda ɗaya. Ina so a bani lokaci, ko loan ne zan nema a banki zan biya ku. A yi min haƙuri, amma zan dinga biya in installments saboda ina da iyali, muna tare da uwar gidata. Ta riga ta saba da rayuwar da muka tsinci kanmu a yanzu. Ba na so a ce, my God, ba na so a ce ta shiga wani hali. Ni I can endure, but definitely ba na so matata ta shiga wani hali. A bani, a yi haƙuri, zan nemi kuɗin zan ba ku, ba damuwa.
Zuwa yaushe?
To yanzu ba na iya faɗa ba saboda ka san yanayi na processes na bank, amma insha Allah zan biya, a yi haƙuri.
To zan tafi, amma zan bar ma saƙo na ƙarshe. Wannan magana muka yi ni da kai, zan sa lauyoyi na su rubutu a kawo ma.
To.
Ba na so ya ɗauki lokaci gaskiya.
Ba damuwa.
At this time ba na son anything to do with you da 'yar uwata anymore.
Yi mata gama da ni. Wai menene ne mata da ta tsane ni take min waɗannan abubuwa? Ni ne nake asiri, nake tsafi? Allah shi ne shaida na, ban taɓa yi ba, ba kuma zan yi ba akan wani abin duniya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Wow, kin ga gurin bikin nan kowa ya yi kyau. Kamar dai na san ki ko?
Anya ko ni ce, domin ni a Zamfara na girma.
To ina ganin dai kamar ne. Amma wannan atamfa ta ki kamar Hollantex.
Eh, Hollantex, ai taki ma Hollantex ce.
Haba, gaskiya mana, shi ya sa ta kin yi kyau.
Wallahi.
Wallahi masha Allah. Ko za ki bani lambar ki?
Kwarai, aikin sa atamfa Hollantex akwai haɗa zumunci. Mu je mu baki lambar.
Shi ke da ƙawata.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna Domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassar Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Abin da yasa na cika zo ka same ni a nan office ɗin. Ka san da na riga na bar wa matan nan su ci gaba da gudanar da aikin kamfanin. To gidan nawa gaba ɗaya yanzu ya rikice. Ina cikin tsaka mai wuya. Abin da yake faruwa shine, wato ita amarya tana zargin cewa ita Na'imatu uwar gida ta, ita ta ɗauki mata yaro, wanda hakan ita bata ji daɗi ba. Kuma hani kaina na sami ita amarya ban mata ta daɗi ba. Na farfaɗa mata maganganu, bai kamata irin yadda take son ta take son ta ga mun zauna tare a ce ta yi mata wannan sharrin ba. Saboda haka ita kuma ta ce ba sharri ta yi ba, tambaya ta yi. Saboda haka gaba ɗaya sun raba gari. Kuma wannan faɗa da na yi mata ya jawo cece kuce, wanda ita amarya gaba ɗaya ta canza mu. Ta ce ita tun na fi son matata uwar gidana, wato in ci gaba da zama da ita. Mun yi magana, ta farfaɗa min maganganun da bata taɓa faɗa min ba. Ta ce yanzu ne ma ta fara. Ta zo kuma ta ɗaga min wani hankali. Abin da ta faɗa min shine ya gigita ni, cewa El Yakub ba ɗana ba ne. Ta ce ita san ba ɗana ba ne.
Ba ɗanka ba ne?
Haka ta faɗa min. Ce mun ta yi da cikin ta shigo. Dan gidan Alhaji Hadi Makama ne. Wannan dai ko tatsuniya ce, ban yadda da tatsuniyar ba, ba kuma zan yadda ba. Ina cikin tashin hankali. Ita kuma uwar gidata, ita ma gabaki ɗaya ta canza. Ni yanzu kwata-kwata ban san me nake ciki ba. Gaba kura baya sayaki. I don't know what to do. Gidana is on fire.
To gaskiya dai al'amarin ya munana sosai tabbas, musamman cewa da ta yi yaro ba ɗanka ba ne, wannan abin ya munana sosai, amma kuma kai ma da laifinka.
Me laifina?
Wato bai kamata ka dinga fifita uwar gida akan amarya ba. Da ka je ka auro amarya ka kawo ta, eh, mun sani cewa kana son uwar gidanka, kana son matarka. Ita ma ya kamata ka nuna mata wannan soyayyar, ka nuna mata wannan tarairayar, irin ka daidaita Kulawar da kake ba kowa nasu, duk da cewa mun san a zuciyarka ba ɗaya suke.
Ina yi, amma ka san wani abin ne. No matter how hard you try to hide, sai ya bayyana. Wanda ni ma gaskiya na yadda kuskure ne. Amma yadda ta feke take faɗa min maganganu, na yi mamaki sosai. Yanzu abin da nake so in yi shine, sun ce sun daina zuwa kamfanin nan. Tunda dama kamfani na Farida ne, duk wani abu da ya dangance ta babu su babu ita. Matata tana hura min wuta, ni na rasa inda zan sa kaina.
Yanzu dai ka kwantar da hankalinka, a ba al'amarin a hankali. Ka san shi komai sai ka kwantar da hankalinka za ka iya sanin ya za ka kamo bakin zaren. Amma yana da mahimmanci ita ma amarya ka dinga duba lamarin ta gaskiya.
Wallahi I'm confused, zuciyata kamar za ta buga.
Soyayya ta da ke tamkar zinare da ke zani zauna don mun zama 'yan uwa.
Na je gidan su mama. Mama ta mutu da cutar HIV, wato ƙanjamau.
Na sani.
Ka sani?
Na sani, har na je ma na yi musu ta'aziyya.
Kan uba, kutumelesi. Amma Maina, ka raina min hankali. Wallahi ban taɓa ganin ɗan rainin hankali a duniya irin ka ba. Ka sani kenan kana bibiyan ta ma kafin ta mutu.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama ta mutu. Yau ta rasu. God. To shi ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba haka ba ne. Ina da labarin cewa tana da HIV. Wannan dalilin ne yasa kika ga ba na samun sukuni a duk zaman da muka yi da ke. Wannan dalilin ne yasa kika ƙara shiga raina, kuma nake iyakacin ƙoƙarina in ga cewa na kyautata miki. Na so ki saboda tabbas na san na yi miki laifi.
San banza san wofi. Me amfanin san da kake min, Maina? Me amfanin san da kake min tun da ka je ka jawo mana matsala ka kawo mana cikin gida? In dai irin wannan san ne, Allah ya tsine masa albarka. Don irin wannan so ba shi da amfani, Maina. Ka cutar da ni, ka cutar da mu, muna zaman zaman lafiya. Shi kenan, ni na san da ni da kai yanzu ba mu da lafiya.
Kamar ya ba mu da lafiya? Ya za ki yanke mana hukunci saboda mama ta mutu da ƙanjamau? Irin waɗannan abubuwa idan suka faru, ana buƙatar kwanciyar hankali, ana buƙatar fahimta, ana buƙatar support, sannan kuma ana da buƙatar a je a yi test.
Wani test? Wallahi ba test ɗin da zan yi. Sai dai mu mutu ni da kai. Ni na ma fi son in mutu in rataya a wuyanka. Yanda in Allah ya je zai mana hisabi ya kama ka da hujja, Maina. Ka cuce.
Yanzu kiyayyar da kike mun har ya kai ki dinga min wannan fatan?
Na'imatu, ki buɗe ƙofar nan, ki tsaya ki saurare ni. Ke ma me za ki biye wa ita Na'ima? Yarinyar da a gabanki ta girma har kuma ta zo ta yi miki ƙarya. Kishi yakan rufe muku ido. Ya ta san rayuwata. In ma wani abu ya faru tsakanina da mama, of course na yadda. Amma ita bata isa ta ce wai ta san ga abin da ya faru da ni ba. Ya kamata ke ma ki tuna mana ki. Kawai na ce mu je mu yi test ne saboda mu samu kwanciyar hankali. Ita wannan mama, kin manta ne yau shekaran mu nawa? Shekaru aru aru, almost 19 or 20 years. In ma muna da wani abu, ya kamata a ce mun san muna da shi. Ina so ne ki kwantar da hankalinki mu je mu yi test ɗin nan. Saboda ke ma hankalinki kwanta, ni ma ya nawa ya kwanta. Dan Allah ki buɗe ƙofar nan. Kuma ita maman kafin matar bayan abin nan, karki manta ita ma fita ya aure ta fito. An ce mijinta ya mutu, to ban sani ba ko wannan ya sa a ce ko ta kila HIV ne ya kashe shi. Dan Allah ki buɗe, ki yi haƙuri, ki zo mu je mu yi test ɗin nan.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Maina.
Na.
Ni dai na haƙura da kai. Zan tafi.
Yi haƙuri, kar ki tafi ki bari.
Wato, duk duniya babu wanda nake so irin ki. Na san na yi kuskure. Ba lalle ne ki sake trusting ɗina ba. Amma na so ki yafe mu. Ki zauna da ni. Ke marainiya ce, baki da kowa. Ba uwa ba uba. Ni ma a yanzu ba ni da kowa. ‘Yan uwana sun guje ni. Duk a dalilin zaman da muke tare da ke. A gaban ki ya yi ya hannun riga da ni. Mu biyu ne muke rayuwa. Ko kika tafi kika bani, ina zan sa kaina?
Maina, idan dai kana so in haƙura in ci gaba da zama da kai, sai ka yadda ka amince za ka yi abubuwa guda uku.
Na je.
Na farko, ina so ka min alkawari ba za ka dawo da Na'ima ba. Sannan na biyu, ina so mu tashi daga gidan nan, tunda gidan nan ba gidanka ba ne, gidan Farida ne. Sannan kuma na uku, sai ka rantse da Alƙur'ani ba za ka ƙara kula wata mace ba. In dai kana so in ci gaba da zama da kai, Maina.
Na'imatu, na yi miki alƙawari ba zan dawo da Na'ima ba. Mun rabu kenan har abada. Amma guda biyu sun mun tsauri da yawa. Kin ga na farko, idan mun tashi daga nan ina za mu koma? Mun saba da irin wannan rayuwar. Ina za mu koma? Kin san ba ni da shi. Kamfani na, personal company ina da nake ɗan running na marketing baya aiki, ba ni da ƙwararrun staff masu neman mun aiki. In na tashi ina zan je? Ba zan iya tashi a gidan nan ba. Ba za mu iya tashi ba. Sannan kuma gaskiya abin da kika faɗa ya yi nauyi da yawa. Ba zan iya rantsuwa da Ƙur'ani akan cewa ba zan ƙara kula wata mace ba. Gaskiya ba zan iya ba, ki haƙuri.
Ba za ka iya ba. Maina, ba ka son zama da ni kenan.
Wallahi ina son zama da ke.
Wallahi ba ka so. In dai ba za ka iya waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa ba, ba ka son zama da ni. Maina, bari kawai in tafi. Bari kawai in tattara, dama na kwashe kayana, bari kawai in tafi.
Dan Allah, dan Annabi, Na'imatu, kada ki tafi ki bani. Tabbas ni mai kuskure ne. Wallahi kika tafi ban san ina zan sa kaina ba. Mun riga mun saba da juna. Amma sharuɗin da kika ɗora min sun yi min nauyi da yawa. Rantsuwa ba wasa ba ne. Sannan kuma in ce na tashi daga gidan nan. Ko da ina zaune ba zan ƙara kula Farida ba. Na gaya mata ba zan iya auren ta ba saboda ke. Don Allah ki zauna da ni.
Maina, rantsuwa ta ma nauyi. Rantsuwa fa za ka yi akan abin da kake aikatawa mara kyau ka daina, shine za ka ce rantsuwa ta ma nauyi. Maina, to ka ci gaba da zama kai kaɗai, ni wallahi zan tafi, ba zan iya wannan rayuwa. Kar ka taɓa ni, kar ka taɓa min kayana, wallahi ba zan zauna ba. Maina, wace irin rayuwa kake so mu yi? Wallahi ni kaga tafiya ta, kawai ka ci gaba da zama tun da dai ni na kawo ma sharuɗa na akan abubuwan da ba su da kyau ka daina. A ba zan iya wannan rayuwar ba wallahi.
Tabbas auren da na yi na Na'ima ya zame min jarabawa a rayuwa. Na auri yarinyar da ta taso a gidanmu domin tausaya mata irin halin da ta shiga. Yau na yi mata laifi. Laifin da na yi guda ɗaya ne domin na fifita uwar gidata a kanta. Ita kuma ta zo ta ruguje min gida. Ta yamutsa gidan gabaki ɗaya. Ta tono min wani laifi da na yi a baya. Ta dawo da shi. Ya aka yi ta sani? Tabbas na sani. Anti Mariya ce za ta zauna da ita ta gaya mata, tunda a lokacin sun samu labarin abin da ya faru tsakanina da ita mama. Lalle na yi kuskure a baya, yau gashi ya dawo min.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, A halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Akwatunan lefe akwai, kala-kaloli duk akwai, jaka da takalma na mata kai har da ma na maza akwai, ga labulai kala-kala, falon gida ya zuwa kicin, da labulen ofis ofis, ku garzayo kar ku yi jira.
Da akwai kayan yara a Mudassir mun lura, na maza ne har mata ba sa ɗaukar kura. Kayan wasan yara ga babur ga keke kuma ga motar yara. A Mudassir and Brothers an tattare komai na yara.
Ɓangaren kayan sawa, Ingilishi waya suna nan, na maza har mataye, babba ko na zanin goye. Sarka da awarwaro na ga zobuna su ma ga su, an rufe an kullewa, an gama an karewa. Mudassir and Brothers sun iya sun sabawa, hulunan sakwai kinde da miyaran magata, ga da manga gefanta.
Sun gaba sun nisa, kuma sun yi kafin rasa.
Mudassir.
Ga masu yin neman Mudassir zan kwatance na. Abuja in kunje, Suna da babbar reshe nasu wanda ya suna.
Mudassir.
A nan Aminu Kano Kristan Wuseti ya zauna.
Mudassir.
Dare zuwa rana.
Mudassir.
A opposite Voice of Nigeria ka zo ka amfana.
Mudassir.
Cikin kwai kaya. Na ƙwarra mai ƙarya.
Mudassir.
Ka gaba a birnin tarayyar mu babu tamkar shi. Ku duba head office nasu cikin Kano birni.
Mudassir.
Kantin Kano Ibrahim Taiwo da babu rudani. A inda ya yi shura. Ya tsallake rara. Sabon gari babban branch ɗin su nan yake da zama. Ginin sa mai girma. Sannan akwai kaya makil na masu alfarma. Kuma kake nema. Cikin sa ka sama. Garuruwa da akwai branch branch duk an ƙawata su. Kaduna ma an kai. Adamawa ma an kai. Sokoto da akwai. Katsina ma an kai. A ɓangaren kaya na kawa da duniya an san Mudassir.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ta da goma in ana da raba buƙatar ganin diya mun kau da shakka. Ɓangaren asiya a sai da gudan Mudassir sun yi zarra.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir and Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Haba Tahir,
Amma kamar hukuncin da ka ɗauka ya yi tsauri
Da Allah dakata, za ki fara ko? Ha? Babu ruwanki da hukuncin na ɗauka. Wannan ba huruminki ba ne. Ba ki da business da wannan abu.
It's my business, Tahir. Inda wata matsala ce tsakaninku ka sake ta, ba zan damu ba. Amma abu ne da ya shafe ni. Kai yanzu babu wanda zai ga laifinka, cewa za a yi na sa ka saki matarka.
Duk abin da za a faɗa a faɗa. I don't care.
No. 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 Oh my God.
Tabbas rayuwa tana da ban tsoro. Kada ka ga dan kana ƙuruciya ka yi abubuwa na son zuciya, na kaucewa, ka yi tunanin ba zai iya dawo da kai ya tadda tsufanka ba. Zai iya samun ka kana cikin walwala da farin ciki, ya ruguje shi, ya sauya shi, ka dawo cikin baƙin ciki. Yau matata ta bani saboda laifi da na yi kusan shekaru 19 ko 20 da suka wuce. Lalle ina cikin tasko. Allah na tuba, Allah na tuba.
Hayo Allah, na zan sa kaina. Na yi kuskure sosai.
Yanzu Balaraba, abin naki har ya wuce haka, ya wuce kan kishiya ya koma kuma mijinki, har ki je ki gayyato 'yan iska suna neman hallaka shi? Kin yi daidai?
Mama, tsotsaye ne.
Tsotsaye? Ai shi tsotsaye gayyato shi ake yi. Ana zaune haka kawai tsotsaye ba zai zo ba.
Wallahi kin zuba mana da mutunci kuma kin jawo mana abun gori.
Balaraba Hadi.
Yawwa, ga ta nan.
Congratulations, kina da juna biyu.
Eh? Alhamdulillah. Juna biyu?
Congratulations. Ina yini?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Lafiya lau. Congratulations. Thank you. Bari in je in same shi in gaya mai makuna.
Masha Allah. Ah, alhamdulillah. Ikon Allah. Ai, amma mun ji daɗi. Mun gode wa Allah.
Mu gani shi.
Ki gaba da komai. Eh?
Da tuni yanzu ta sa an kashe ka.
Mu ba wannan magana.
Wallahi sai mun tattauna wannan magana saboda ni ina son ka.
Zubaida, nan fa asibiti ne.
Ko a ina ne ya kamata a ce mace mai hankali ta nuna kulawarta akan mijinta.
Na gode da kulawarki.
Duk kulawa ta gare ka, in dai kana tare da Balaraba, to wallahi rayuwarka tana cikin haɗari. Yadda take da baƙar zuciya, tsakar dare za ta iya soka maka wuƙa ko kuma ta zuba maka guba ka ci. Kaga mu ta jawo mana asara mu masoyanka na gaskiya.
Za mu tattauna an mun koma gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Nai.
Lafiya lau.
Na yi sanin a jiki.
Ummita.
Yaya?
Na'am Ummita.
Ina taya ka murna.
Murnan me?
Anti Balaraba tana asibitin nan. A gabana aka kawo sakamakon gwaji daga lab, tana da juna biyu.
Wa? Tana ina?
Tana ina?
Suna bakin lab ɗin a zaune.
Idan baki fita a ɗaki na wallahi zan gurza miki rashin mutunci, fita.
Kamar ya?
Kamar yadda kika ji na ce.
Wallahi ba zan fita ba.
Bari in je gurin su.
Babu inda zaka je.
Me yasa? Ɗauke ni da Allah.
Macen da take neman raba ka da rayuwarka, ya za a yi na bari ka ci gaba da raɓarta? Idan ba ta riga ta shanye ka ba, ai kamata yi daga asibitin na wallahi sai gidan ubanta.
Ba na son irin wannan abin da kike yi.
Tunda ba za ka iya kare kanka ba, dole ni in kare ka. Na rantse da Allah ba za ka je ba.
Amma dai gaskiya Anti Zubaida, wannan ba adalci ba ne ba.
Ke? Ina miki wasa? Fita daga ɗaki na ko in gwara kanki da bango wallahi. Ba ki tashi ki fita ba?
Mama, ‘yar yarsa fa, ‘yar yarsa fa, a gado ɗaya fa. Kuma ki ce aljanna tana ƙarƙashin ƙafarsa? Wallahi mama, ni gida zan taho. Mama, kamar fa ba ki fahimce ni ba fa, ‘yar yarsa fa, ‘yar yarsa fa na kama akan gado na fa. Kuma ki ce in koma? Wallahi mama, ni gida zan taho. Shikenan mama, zan koma, amma wallahi mama kawai zan koma. Na ji.
Ta kama mijinta da 'yar yarsa a kan gadonta? Cabɗi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan ma ni nawa abu mai sauƙi ne. Ah, bari in koma.
Soyayya ta da ke tamkar zinare.
To mama.
Da ke zani zauna.
Shikenan mama.
Mun zama 'yan uwa.
Soyayya ta da kai tamkar zinare, da kai babu
Shikenan mama, na gode.
Yana zuwa ko? A'a. Ban gane a'a ba.
Wallahi ba zai zo ba.
Shi ne ya ce ba zai zo ɗin ba ko yaya?
Wallahi ba shi ba ne. Anti Zubaida ce ta tare shi ta ce ba zai zo ba.
Zubaida ta tare shi ta ce ba zai zo ba. Kan bala'i. To wallahi ba ta isa ba kuma ba a haife ta ba.
Kina ji Balaraba? Ba na son hayaniya. Kawai ki ƙyale ta, bata isa wallahi.
Ke Ummita, ko na labari sai ki dinga kawowa da mai daɗi da mara daɗi, a wannan haɗa faɗa ne.
A Hajiya, ni ki bani. Ai gaskiya ko ta kare ce a bashi a bassa. Ni bana ƙarya don aso ne, kuma bana ɓoye gaskiya. Duk wanda yake da gaskiya wallahi ina tare da shi.
Kin ga, kwantar da hankalinki, ki banni da ita, zauna. Kin ga dai ga abin da yake jikinki ko? Yi zamanki, ki huta, ki banni da ita, ina zuwa. Za ta gane kuranta.
Irin waɗannan abubuwan ina yawan gaya maki su suke ja fitina.
Ai tun da Balaraba ta shigo gidanmu fitina ta sami gindin zama.
Fitina ta ƙare a kanki. Fitina na ce ta ƙare a kanki wallahi. Ai kishi ba hauka ba ne, ya kamata ki san abin da kike yi wallahi.
Hajiya, maciji fa baya saran mumini sau biyu a rami ɗaya. Wanda ya nemi rayuwarka ai dole kai baya baya da shi.
Bai da ba na son jin miji. Ba na so.
Hadi, yancin ka fa nake kwatar maka. Baka da lafiya, ya kamata a ce ka huta. Hutu kake buƙata, babu wanda zai tashe ka a nan wallahi.
Ke biki saki hana shi zuwa inda Balaraba take ba, saboda yanda yake aurenki haka yake auren Balaraba. Don haka hakkin ku iri ɗaya ne, don haka tana da haƙƙi a kansa.
A'a, wallahi ba iri ɗaya ba ne, saboda ni ban da haƙƙin tura masa 'yan daba su kashe shi.
Ni ba na cikin shiru bari. Baba. A ina ita Balaraba take?
Tana waje.
Kana ji? Wallahi in kaga ka fita daga nan gurin sai dai gawa ta za a tsallake, babu inda za ka.
Wai me ke damun ki?
Kishin mijina mana. In kuma shi laifi ne na aikata laifi wallahi. Haba.
Au haba, mijin da aka kasa riƙe shi?
Ke, Zubaida, wallahi baki saki hana na fita ba.
To sai ka fita mu gani, wallahi babu inda za ka.
Yanzu duk inda za mu je sai kun zubar min da mutunci.
A'a. Ni kwaso maka mutuncin ka zan yi. Ai ka san wacce ta zubar maka da mutuncin, wacce ta yi sanadiyar ka kwanciyar ka a nan gurin. Kuma wallahi fita ne ba za ka yi ba. Hajiya, wallahi ba zai fita ba.
Wallahi zan nuna miki ko saboda ina da wacce tafi ki rashin kunya wallahi. Da ni kike zancen.
Duk gabaki ɗaya daga family ɗin har ita gabaki ɗaya babu wanda ya gada kunya.
Ki matsa ki matsa na fita.
Ba inda zan je, ba zan matsa ba. Kawai ka koma ka kwanta ka ci gaba da jinya.
Wai baki ji abin da na faɗa ba ne a kanta?
Na ji, bai dame ni ba ne.
Saboda ba ke bace dole ba zai dame ki. Kuma duk wannan abin da ya faru ba ke ce sila ba, ba ke kika ja ba. Ba ke ce kike zuwa kike sa kiɗa kika sa ta fusata ba har ta ɗebo 'yan daba suka yi wannan rashin mutunci.
Au, Allah. Dukan da 'yan daban suka zo suka yi maka, shi ma laifina ne?
Dukkan mu muna da laifi. Ke ce kika fara sa abin kiɗa kina rawa. Har ni ma ta yi min abin da na ji haushi, har na ɗauki kofi na jefe ta da shi. Ita kuma sai ta ɗebo min 'yan daba. Saboda haka dukkan mu muna da laifi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga takarda ku duba. Likita ya ce zuwa anjima zai zo ya sallame ku. Amma ranka shi daɗe, wannan hayaniyar taku ta yi yawa. Kuna ɗagawa marasa lafiya hankali.
A nurse, dala ya haƙuri.
Haƙuri kan mun yi shi.
Mun gode likita.
Yawwa.
Ai wallahi ta isa. Eh? Ai ke kika sakan mata wallahi. Ke ce nan kika sakan mata. Haka ake yi?
Hajiya, don Allah ku je waje, an sallame ku.
Au, wai koran mu ake yi? Ba kuɗi muka biya ba ne?
A'a, ba koran ku ake ba. Kawai dai hayaniyar ce ta yi yawa.
Kin garbu da wannan. Mu je gida, Asad ma ya dawo yana jiran mu.
Ina fa gara mu tafi dama ya tafiye mai da wannan kucece kucecen da ake.
Idan fa muka tafi ta yi nasara a kanmu.
Haka kuma fa.
Ai ke ce kika janyo. Waye ce ki tura masa 'yan daba?
Wai har yanzu wannan maganar ba za ta wuce ba.
Ba za ta wuce ba, saboda idan kika yi wasa har ƴaƴanki da jikokinki in ga miki sai an goranta musu.
Sai an yi magana ta dinga tana wani kumbure kumbure a wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza, me za mu muku mu burge ku ne? Ku ne za ku aure mu, mu zauna da ku a gida, mu ci, ku kawo abinci mu dafa, mu ɗauki ciki mu haifa muku, mu ba 'ya'yanku tarbiyya. Amma daga ƙarshe ku ne za ku je ma ku ɗauko wata cutar, wata masifar ku zo ku jefa a cikin gida. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu gani na ko na tafi ina zan je Maina? Ban da uwa, ban da uba. Sun tafi sun riga mu gidan gaskiya. Maina, ina kake so in tafi? Me yasa ba za ka nemo mana zaman lafiya ka kawo mana cikin gida ba, Maina? Muna zaman lafiya, muna son juna. Ashe abubuwan da kake ɓoyewa kenan, Maina.
Tabbas. Na yi laifi. Wallahi na yi laifi. To Allah ki haƙuri. Na yi miki alƙawari ba zan sake ba. Zan zama miji na gari. Kuma in Allah ya yarda babu abin da zai same mu. Na aika aika na aikata abubuwan da ba shi da kyau. Amma ki haƙuri. Kuma na ji daɗi da Allah ya sa kika dawo. Ki haƙuri ni mutum. Na yi laifi. Ba zan sake. Ni wata ina son ki. Duk abin da na yi a baya, mai kyau da mara kyau, babu wacce na taɓa ce ina son ta kamar ki. Yanzu kina ɗauke da juna biyu. Idan kika tafi kika bani, ina zan sa kaina? Na tuba, ki yafe mini, ba zan ƙara ba. Zan riƙe miki amana. Ki haƙuri da Allah. Na gode.
Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne, ni na ɗau layin mutum.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Lafiya ta samu siffar rayuwa ta ƙara haiba.
Kanjamau duk yadda ta tsananta yana da magani. Shi kafatan yake cire ta ido yana gani. A duniyar gaba ba cutar da ba ta da magani. Ilahu shi ya bai wa Gambo baiwa da lamuni. Masu kanjamau dukan ku ku daina tantama. Gambo za ya sa ku warke ku dinga takama. Masu kanjamau za ku warke ku koma hidima. Ba cutar da Allah ya yi ta da ba za ta warku ba.
Assalamu alaikum. Suna na Gambo, haifaffen ɗan jihar Kano, Jalla babbar Hausa, kuma jika ga sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina, Kankara Local Government. Na maimaita la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Duk mai zuciya biyu tasa ta riga ta ƙare. Wannan maganin na HIV da na sikila da nake ba da shi ake warkewa. Ba ƙarfi ba ne, ba kuma girma ba ne, baiwa ce daga Allah makaɗaicin sarki. Mutane da yawa masu shiga gonar mu ta magani suna zuwa wajena suna sarar maganin HIV da na sikila da niyyar su za su yi amfani da shi. Idan suka sara, suna ƙara masa ruwa, su rage masa ƙarfi, su rage masa farashi. To jama'a su sani, Duk waɗanda aka yi irin wannan algus ɗin aka ba su shi, ba zai taɓa yi masa amfani ba. Mai cutar emasi, wato cutar sikila, wannan shine silar warakarka. Wannan maganin yana da ƙarfi wajen ƙone cutar sikila da yardar Allah. Maganin Allah ya yi masa baiwa a ɓangaren warkar da jini AS. In har mai jini AS ya yi amfani da shi, wanke jininsa yake yi ya koma AA cikin hukuncin Allah. Yanayin girman mutum, ma'ana adadin shekarunsa, shi zai sa a gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Allah ya ba da lafiya.
Amin, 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 amin.
Sannu.
Yawa sannu. Hajiya, ni ku da na tura kuɗin nan an ce babu 500,000 a ciki.
To. Kuma na ji an ce daga hannun 'yan sanda kuɗin nan an ƙirga su cicif.
A kuɗi ya shiga hannu da ai sai abin da aka gani.
A shi kenan Hajiya, ba damuwa, ni zan cika.
Allah ya kiyaye gaba. Yanzu kam mun fita daga layin waɗanda ake zargi da sata.
Zubaida, na ce ba na son wannan magana don Allah. Irin wannan ƙananan maganganun ba na son su. Zubaida, ina sha'awar Indomie. Allah ku je da ummita sai ku dafa ma gida.
Ai ba sai na tafi da wannan ba, akwai sauran Indomi a gida, wannan sai a bawa Hajiya ta tafi da shi ko?
A'a, wadda take gida fa ba fa Indomie ba ce. In fa ba Indomie ba ce ba fa Indomie, don wannan caɓiya take.
Gaskiya ƙwarai tana caɓewa ita kam.
Kuma na sha gaya muku, dinga kula wajen siya da Allah. Waccan ba ga sunanta daban ba, ai sunanta ai ba Indomie ba.
Gaskiya sunan shi daban ne, ba sunansa Indomi ba.
Amma wannan in kun dafa min Indomie, in ji ta ƙara min gani, ta ƙara min ji, ta ƙara min nutsuwa. Amma wata duk kasala take samu da ta kashe min jiki. Dan Allah ku dinga kula.
To ba da insha Allah za mu sake kula. Ci gaba da kula da Indomi da wacce ba Indomi din.
To na gode.
Baka buƙatar godiya dan macen kirki ta yi wa mijinta hidima.
An gaida macen kirki. Ki min roma roma ɗin nan yadda aka saba yawwa.
Kai Hadi, wai da me ka wanke kafanka ne? A gabana kuke wannan abun? Me haka? Ko kunya ma babu?
Mai jan faɗa shi ne ka gudun karo, sama so wani koshin wala ne shi wanda so ka.
Mai ruwa ruwa kake so ko?
Mai ruwa ruwa da sa albasa. Mai ruwa ruwa da yadda aka saba.
Karka da insha Allah.
Ikon Allah.
Hajji, ai ke ki san dama mai ruwa ruwa ai.
Ka ga naka. Yaya haka?
Sannan furcin so fansa ce, kuncin zuciya zai kauce, samun so na gaske baiwa ce, irinsa hasken rana ce, ya malikal mulki ka amsa.
Dalla yi min magana da Na'ima.
Naga shamuwa, ayye na ga shamuwa, lallele watan bakwai ne ta biyo. Shi kuma dindimi an bar shi da tagumi, kanwa uwar gami ce, ta saba ya zance.
Menene? Mene? Menene? Me yake kawo ka gidana ne Maina? Lafiya? Sai sintiri kake yi min?
Ni ba hayaniya ne ya kawo ni ba. Muna cikin masifa.
Wace masifa? Ai ni masifa na gama ganin ta a gidanka kuma na batta a can.
Ba za ki fahimta ba ne, kina ta haya gaga. Kin je kin bankaɗo abin da ya daɗe da wucewa. Zancen mama. Matata Na'imatu ta je domin ta yi confronting ɗin mama. Ta samu mama ta rasu. Kuma ta mutu ne da ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Me? Ban gane ba, an yi kudu da kare.
Yanka shi za a yi. Mun yi zaman aure da ni da ke da Na'ima. Tabbas na yi kuskure. Idan ta mutu da ƙwayoyin cutar ƙanjamau, in har ina da ita, Ni'imatu tana da ita, ke ma kuma kina da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Kun zame min gayyar tsiya gayyar jaraba. Na yi aure gidan gayyar tsiya gayyar jaraba. Inna na shiga uku zuciyata. Wayo Allah na, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina? Wayo Allah.
Ke kika kai, ke kika binciko mana. Gashi abin da kika jawo.
Wayo. Laura! Laura, na shiga uku.
Me ya faru? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wayo Allah.
Ai tun da na ga mutumin nan ya zo na san ba zai zo da alkhairi ba.
Maina ya cuce ni, ni kam na shiga uku wayo.
Me ya faru? Faɗa min me ya faru?
Tabbas Tahir ya cuce mu, ya wulaƙanta jinin sarauta. Yanzu me za mu ce wa sarki? Da wani ido za mu kalle shi?
Na ma rasa abin da zan ci. Tahir ya samu a tasku. Gashi mai martaba yanzu ya ce yana nema na da gaggawa. Gashi ba na son ganin ɓacin ransa. Bari na je na shirya na same shi.
Wannan test da nake so je mu yana da muhimmanci.
Kaga Maina, wallahi ba wani test da zan je in yi. Ba zan je ba, kama daina min magana. Mu zo mu tona wa kanmu asiri, ba zan je ba.
To ai test din yana da muhimmanci, shine zai gane mu gane menene matsayin mu.
To ni ba zan yi ba. Kai ka je kai, kai da ka je ka jawo mana masifa, ka ɗauko mana masifa, ka kawo mana a gida. Kai ka je kai
To ai idan baki test din ba, abin in ya zo ya ci jikinki zai zo ya cutar da ke ne har ki zo ki faɗi ki mutu. Ba a san me yake ciki ba.
To ai wanda ba in mutu. Ai ni so nake in mutu. Na fi son in mutu in rataya a wuyan ka, Maina.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da kike faɗa ba daidai ba ne. Ki yi haƙuri, abin da ya riga ya faru ya
Ba zan yi ba, wallahi ba zan yi test ba. Ka je can, ka je can, ni ka banni ma da tunanin ina da ko ban da, gwanda in mutu a wannan tunanin da in je ma in ji ina da ɗin, gwanda ka banni a haka. Yawwa, ba zan yi ba.
Ki gane ba ne.
To ba zan yi ba.
Na riga na yi. Kin gane, idan da za ki yi haƙuri.
Ka riga ka yi, sai ka gyara.
To ai shine gyaran yanzu idan muka je.
Ba gyara a wannan.
Kina ji?
Barna ce, saboda in muka je muka jiyo wata masifa ce za mu ƙara zuwa a gidan mu ƙara ji. Ba zan yi ba.
Allah ki taimaka min.
A'a, ni ba zan saurare ka ba a yanzu. Yanzu dai ba zan saurare ka ba, Maina. To.
Wannan magana na tonon asiri da ke magana. Rufin asirinmu shine in muka yi test din za a iya cewa okay, ga magunguna, akwai antiretroviral drugs da mutum zai iya dinga sha ka har kafin babu wani abu da ba zai nuna a jikinsa ba.
Ka daina ɗaga min hankali. In kana min magana shan magungunan nan ma shine za ka ɗaga min hankali, ka tayar min da hankali. Maina, in so kake in tona mana asiri, sai in ɗau, bari in ɗau waya kawai ma in kira mutane in gaya musu halin da muke ciki.
Kar ki kira kowa. Bai kamata ba, wannan abu ne tsakaninmu. Kar ki kira wani, wa kike ƙoƙarin kira?
Hello?
Wa kike kira?
Hello, Wasila.
Kamar ya Wasila?
Wasila, mijina ya sa min HIV.
Ya haka ne? Ya kike mun haka ne? Just give me this phone.
Hello? Maina ya kwaso mana masifa, ya sa mana HIV a gida har dukan mu ba mu da lafiya.
Wai wani irin abu kike ne?
Wallahi. Ai gwanda ma duk in tona mana asiri, to me amfanin zaman da za mu yi?
Yanzu kina ji? Na roƙe ki dan Allah. Na haɗa ki da Allah. Ki yi haƙuri. Mu je mu yi test nan. Ba dan ni ba, domin Allah.
Barka da dawowa.
Yawwa.
Lafiya kalau. A yaya, lallai an sha yaƙi.
Wallahi.
Wannan gemu da ka tara haka, amma yanzu dai zaka je ka aske ko?
Eh to, ai tunda mun dawo gida za mu je mu yi aski, amma a daji ai ba ruwan mu da aski.
Gaskiya ne. Eh, ka shigo gida ba ma nan ko?
Wallahi mama, an ce kuna asibiti.
Eh wallahi.
Kike madalla.
Sani yaya.
Yawwa, sannu Balaraba. Ok, yawwa Balaraba, biyo na ɗaki zan yi magana da ke.
To yaya.
An sha hanya.
An daɗe ba.
Ban waye sa ki sa a daki mijinki? Saboda baki da mutunci, mijinki zaki sa a daka ko zaki zuba wa darajar gida?
Kai haƙuri, ba komai. Ai abin ya riga ya wuce.
Wannan yarinya sai na seta mata zama. Bata san darajar aurenta ba saboda bata da mutunci.
Kai haƙuri, wallahi ba matsala. Ni ake wa kuma na yafi wallahi.
Wannan ba magana haƙuri ba ne ba. Kawai tun da ka zo ka sake ta ta zo ta zauna a gida, a nan za ta san darajar aure. Mata koyi ne ne zaman aure. Dole sai ta san darajar miji kafin a ci gaba da zaman aure da ita.
Kai komai ya wuce. Ni na riga na yafe mata. Kai haƙuri.
Ba zai yiwu ba, dole sai ta gane ta yi kuskure.
Ai ba ta da lafiya. Juna biyu fa gare ta. Kai haƙuri. Ya haƙuri.
Alhaji Hadi, ka yi haƙuri ka ji, ka ɗauki mata ka tafi. Shi isa kwata-kwata ma ni ban mai ma faɗa ba. Na ƙyale shi ya zane ta tunda ba ta yi daidai ba wallahi. Amma kai ka yi haƙuri don Allah. To ba matsala, mun gode. Sannu kin ji? Sannu. Ka yi haƙuri.
Wallahi ya wuce, ba kuma.
Gaskiya na yadda. Indomin indomin ce, in dai ba wannan indomin ba, to ba indomi ba ce.
Ki ki bari kawai, big sis. Gaskiya ne big sis, za ki ta ganin su kala-kala. Amma gaskiya in dai ba wannan indomin ba ce, to ba fa indomi ba ce ba.
Sai ma an dafa miki ita kin ci kin ji.
Ni kuwa Anti Zubaida, in tambaye ki mana.
Na jin ki.
Me yasa kika hana yaya Hadi zuwa gurin Anti Balaraba?
Ai duk macen da za ta sa a daki mijinta ba a bar so ba ce. Bai kamata a ce su ci gaba da zama tare ba kwata-kwata.
Ai kuwa kina ɓata lokacin ki ne da kike dafa masa wannan indomi ɗin.
Me ke nufi?
Ai wallahi ya Hadi baya asibiti, don a gabana ya ja mota sai tafi gidansa Anti Balaraba.
Umi, kina nufin baya asibiti?
Tabbas baya asibiti. Ya tafi gidansu Balaraba.
Lallai ma an raina mun hankali. A'a, bashi, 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 bashi. Hello? Kana ina baban Zaid?
A ina wani waje ne. Idan na gama zan kira.
Wani waje? Wato an maida ni ma ban san me nake ba. Wallahi ba zai ci indomin nan ba. Rike mani. Wallahi ba zai ci indomin nan ba. Bari in dafa mana iya mu kaɗai. Ai ba haifa ta yi ba.
Yanzu ni me zan miki? Me zan taya ki da shi?
Ina jin ki magana Balaraba.
Ni ce mai ne su je a matsayin yayi na su dan ja mai kunne kai ya ƙara duka na. Tunda kaga kai baka gari. Kuma targaɗen da ya min don kai ya ƙara, amma wallahi ban ce ya su maya haka ba.
Saboda ke mahaukaciya ce ɗan daba da ki tura matsayin yayinki?
A yi haƙuri, na yi kuskure.
Hadi, don Allah kai ma ka yafe mu.
Ba komai. Ita rayuwa dama zo mu zauna zo mu saba ne. Ni na yafe miki.
Ba zan bari ki lalata mana suna ba, kuma ki ja mana tsinuwa da zagi. Wallahi duk sadda wani abu ya sake faruwa, Allah ya sai kin yi nadama. Kuma ina nan ina sa ido. Kar ki ga bana gari, zan tafi can Asaba, duk abin da nake akan ido na ne.
Ai insha Allah, Allah ya yarda ma ba ta sake ba.
Insha Allah, ta riga ta gane kuskurenta.
Ka yi haƙuri, gashi yanzu sai ka lallaɓa ta tunda Allah ya bata juna biyu. Ke kuma Balaraba, ki bi mijinki sau da ƙafa don Allah da Annabi, ki canja halayenki.
Ina son na san ainihin dalilin da ya jawo sakin.
Cewa fa akai, wai uwar gidansa ce fa ta zage ta. Kuma saboda rashin adalci irin nasa, ya goyi bayan uwar gidan nasa duk da haka. Dan ta ji zafin zagin da uwar gidan ta yi mata tarama. Wai shine ya ce ya sake ta.
Tabbas wannan abun bai man daɗi ba. Ya tafka babban kuskure, amma kuma ya zama dole a neme shi a ji ta bakinsa.
Haba mai martaba, kamar ya aji na bakinsa. Ai kawai wannan mataki ya kamata a ɗauka. Wallahi ba za mu tsaya mu sa masa ido, wai har ma sai an tambaye shi ba. Wallahi kawai hukunci za a ɗauka, gaskiya abin matakin abin.
Kwantar da hankalinki Fulani, za mu yi bincike. Kin san faɗan yara da mata dole sai an bi a hankali. Matuƙar dai ana son a gano mai gaskiya sai an bi wannan hanyar. Kuma ne ya faru, ai ke ce sanadi.
Sanadi? Sanadi kuma kamar yaya mai martaba?
Saboda ai ke kika nace sai ya auri nan Shaza bayan kin san yana da mata. Ni na rasa abin wai me abin burgewa tare da shi. Amma haka kika ɗaga hankalinki sai da aka yi wannan aure, to yanzu wa gari ya waya.
A bisa gwaje-gwajen da muka yi muku, so here is the result.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai idan ina numfashi wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba.
Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba wai da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi wallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yake, kuma mu ma za mu nuna mun fi shi hauka. Haukan namu mu ne lasu, haukan namu mu ne lasu.
Inda duk mutum ya ga ‘yarka, mutum ya ga, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir and Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. A haye duniya rawar 'yan mata, ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci shi ma da fa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sa na har na ma kasa bacci, yana sa na har in gaza cin abinci.